Umma Hadira kam har kwanciya rashin lafiya sai da ta yi, ga zumunci da ya zama abin da ya zama a wannan zamanin da muke ciki. Babu mai waiwayar iyalin mamaci sai dai idan ya bar abin duniya. Hakanan da daɗi babu daɗi suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu su uku cikin rufin asiri da taimakon Ubangiji. Mahaifiyarsa, shi Kamaluddin, sai ƙanwarsa Fatima. Da buge-buge har ya kammala karatunsa. Umma ta kan ce, "Wannan karatun burin mahaifinka ne Kamaluddin, da yardar Allah ba zan taɓa gajiyawa ba." Ya gama karatun da sakamako mai matuƙar kyau, suna murnar wahalarsa ta kusa zuwa ƙarshe, ashe wasa sabon girki. Duk inda ake tunanin neman aiki ya ƙi samu, a kullum cikin yawo da takardunsa yake daga wannan ma'aikatar zuwa wancan ofis ɗin. Amma aiki ya ƙi samuwa. Duk inda ya ji ana neman ma'aikata, ko da asusuba zai buga sammako, ko da ko bai da kuɗin mota, duk nisan wuri zai taka a kafa. Amma sai dai ya gama bulayin shi ya koma gida. Ba kuma fa wai dan takardun shi ba su kai a ɗauke shi aikin ba ne, kawai dan bai san wani babba ba, kuma shi ba dan wani babba ba ne. Inda kuma zumunci ya lalace a wannan zamanin namu yasa daga dangin baban shi da dangin mahaifiyarsa duk suka tsama hannu a kansu. Saboda an san ubansu ya mutu bai bar komai ba. Ba su tsira da komai ba sai ƙaramin gidan da suke ciki, ginin ƙasa mai ɗauke da ɗakuna guda uku, uwar ɗaki da falo guda ɗaya, sai kuma ɗaki ɗaya a tsakar gidan. Ɗan tsukukin kicin mai kama da akurkin kaji da kuma ƙaramin banɗaki mai ɗauke da masai da gurin wanka duk a ciki ɗaya. Shi yasa kowa yake tunanin duk wanda ya ɗauke su ma wahala zai ƙara wa kanshi. Da wanki da surfan hannu da Umma take yi a gida suke gudanar da rayuwarsu. Sai kuma ƙulle-ƙulle, kuka da kuɓewa. Umma Fatima bata dawo ba ne? Ya tambaye ta ganin yadda ta yi nisa a duniyar tunani. Tana Islamiyya, amma na san duk inda take yanzu tana hanyar dawowa. Bata gama aje numfashin maganar ta ba Fatima ta yi sallama ta shigo gidan hankalinta a tashe. Da gudu ta nufi gurin ummanta ta rungume ta, sannan ta fashe da kuka. Hankalinsu ne ya ɗagunzuma gaba ɗaya, kamar ya birkito ta daga jikin uwar zuwa jikin shi, yana jijjiga ta yake tambayar ta. Ke Fatima, kalle ni nan, me ya faru? Waye ya taɓa ki? Yaya, yaya, ka shiga tsakanina da ɗan gidan ciyaman Ado. Kusan kullum idan zan dawo makaranta sai ya rinka tare ni yana min maganganun banza. Wai in zo ɗakin shi zai bani kuɗi. Yau shine ya ce min in dai ban zo ɗakin shi da daddare ba zai zo ya sace ni. Wani mahaukacin mari ya ɗauke ta da shi, sannan ya fara zazzaga mata bala'i yana cewa, don ubanki tuntuni shine baki faɗa min ba, zo mu je in ga uban da ya tsaya mishi a garin nan. Hannun ta ya ja suka fice daga gidan ummansa, tana kwalla masa kira ko sauraron ta bai yi ba. Ba wani nisa ba ne tsakanin gidansu gidan ciyaman ɗin, layi biyu ne a tsakanin su, haka yake jan ta sauri sauri gudu gudu har suka isa ƙofar tangame man gate ɗin gidan. Tun da ya ga maza 'yan maula waɗanda zuciyarsu ta gama mutuwa a ƙofar gidan suna aiwatar sallar magariba, ya tabbatar mishi ciyaman ɗin yana nan. Ganin ƙaramin ƙofar gate ɗin gidan a buɗe yasa ya ja hannunta suka shige cikin harabar gidan. Suna shiga ciyaman ɗin yana fitowa, da alamun masallaci za shi. Kallon kallo ne ya gudana a tsakaninsu har na tsawon wasu daƙiƙu. Kamaluddini tunanin farko zuwan shi gidan yake a lokacin da sakamakon jarabawarsu ta fito. Ciyaman ne farkon wanda ya fara kai wa takardun da ƙwarin gwiwar shi na tunanin zai taimaka mishi, duba da yadda takardun suka yi kyau. Tsawon lokaci ciyaman yana duba takardun makarantar, layi-layi yake bi yana duba kyakkyawan sakamakon, lokaci ɗaya fuskarsa ta haɗa gabas da yamma. Kamar ko yadda ya ga mummunar fuskar ciyaman ta ƙara da malmalewa da ɓacin rai ya sa jikin shi ya sanyi. Lokaci ɗaya ya yi fuskar tausayi kamar zai fashe da kuka, a zuciyarsa yake ta addu'ar Allah ya dube shi ya ɗora shi akan ciyaman ya yi mishi hanyar samun aiki. Tsawon wasu daƙiƙu kamar ba zai tanka ba, can ya ɗago ya kalle shi a yatsune. Ba laifi ka ɗan taɓuka, amma abin da nake so in tabbatar maka shine in dai aikin gwamnati kake buƙata da waɗannan takardun naka zaka daɗe baka samu ba, domin ba su yi kyan da ake buƙata ba. A razane ya ɗago da fuskar shi yana kallon shi baki da hanci buɗe, mamaki ƙwarai yake yi a zuciyarsa. A duk department ɗinsu shine ya zo na ɗaya da mafi kyakkyawan sakamako, amma kuma a ce takardun shi ba su yi kyan da zai samu aiki ba, wani irin kyau ake buƙata bayan wannan? Bai damu da kallon da yake mishi ba, ya ci gaba da watsa mishi duk maganganun da suka zo bakin shi na gwalewa da sace gwiwar Kamal. Ya karya lagon duk wani ƙwarin gwiwa da alfaharin samun kyakkyawar sakamako da yake ji a ran shi. Tuni idanuwan Kamal sun cicciko da hawaye, kan shi na ƙasa yana ƙoƙarin haɗiye wani dunƙulelen abu da ya tsaya mishi a maƙoshi. Kar ka damu fa, iya zallar gaskiyar magana ce wannan nake faɗa maka. Amma zan yi maka wata alfarma saboda haƙƙin maƙwabtaka da yake tsakaninmu da kuma na tausayawa da na ga kana da shi, zan iya baka aiki idan kana so. Da sauri ya shanye duk wani damuwa da ɓacin ransa, jin yayi zai samu aiki ya ce, godiya nake honorable, kowane irin aiki ne zan yi, ni dai buƙata ta in samu aikin. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Ubangiji Allah ya ji kan mahaifa. Ok, amin, ba wani aiki ba ne mai wahala.
Zan sai maka waya ta ₦10,000 wacce zaka riƙa hawa midiya kana tallata ni da yaban irin ƙoƙarin da nake yi akan mutane. Kai ma dai shaida ne akan haka da tuttura hotunan irin aikin da nake yi a ƙaramar hukumar nan. Idan na ga aikin ka yana kyau, zan rinƙa biyan ka ₦5,000 duk ƙarshen wata, amma fa ni ma nawa aikin shigen aikin gwamnati ne. Sai ka yi wata 5 kana yin aiki, a wata na shida zan fara biyan ka. Tsabar baƙin ciki da takaici ya sa jikin shi ya fara tsima, zuciyarsa cike da matsanancin ɓacin rai da baƙin ciki. Hannu kawai ya iya miƙa mishi alamun ya bashi takardun shi, domin a yanda yake jin zuciyarsa idan ya ƙara zama minti 2 zai iya kaiwa ciyaman ɗin naushi. Kallo ɗaya ciyaman ya yi mishi ya fahimci manufarsa, don haka ya miƙa mishi takardun ba tare da ya ƙara cankawa ba. Yana karɓar takardun ya naɗe sai ya yi musu riƙo mai kyau, alamun suna da matuƙar muhimmanci a gare shi. Tsaye ya miƙe kamar ba zai tanka ba, sai kuma ya kalle shi shi a matuƙar ɓace ya ce, "Na gode da wannan aiki naka mai matuƙar daraja da muhimmanci, amma ka yi makuwa. Domin wannan aikin ba da ni ya dace ba, da wannan daƙiƙin ɗin naka Ado ya dace, wanda saboda tsabar daƙiƙancinsa har yau ya gagara gama difloma." Ina gama faɗin haka ya ƙara gyara riƙon takardun shi ya hanyar ficewa daga falon. Yana ji ciyaman ɗin yana ɗura mishi ashar, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ƙarshen kalmar da kunnen shi ya jiyo a daidai lokacin da yake gab da ficewa daga gidan shine, "Matsiyaci, ko a tandun mai za a saka shi haka zai fito ƙamas, sai je a haka zai ƙare a wahalce. Yau ma ɗiban albarka ka zo ka yi min har gida?" Ciyaman ya katse mishi tunanin shi bayan ya haɗa girar sama da ƙasa ya murtuk. Hannu ya ɗaga mishi yana watsa mishi mummunan kallo mai cike da tsana. "Dakata malam, yau ba neman aiki na zo ba, ka shaidi na zo yi maka akan bunsurin ɗanka Ado. Ina faɗa maka da kakkausar murya ka ja mishi kunne, idan yana tare yaran mutane ya yi musu fyaɗe ya kwana lafiya, to hawainiyarsa take yayi ramata, domin wannan yarinyar da kake gani ba kamar sauran yara marasa galihu ba ne. Wallahi tallahi idan ya sake shiga gonar ƙanwata sai na yi masa mummunan lahanin da ba zai ƙara marmarin tare wata yarinya a hanya ba. Mata maza zan mai da shi yanda har gaban abada ba zai ƙara moruwa ba. Wannan shine ka shaida na farko kuma na ƙarshe, zan ganin idan ka bashi tarbiyya ta ƙwarai." Wani wawan tsaki ya ja ya tofar da kakkauran miyau a tsakar gidan, ya ja hannun Fatima suka yi hanyar fita daga gidan. Wasu 'yan sanda su biyu da suke gadin ciyaman ɗin sun yunkura za su damƙe shi, ciyaman ya dakatar da su. Bayan Kamaluddin ya bi da kallo har suka ɓace wa ganinsa. Murmushi zuciyarsa cike da miyagun sake-sake, ya kaɗa kai ya fice daga gidan ya nufi masallacin ƙofar gidansa. Har lokacin ba su tada sallar ba, suna jiran shi, domin matuƙar yana gari kuma yana gida to duk daɗewar da zai yi bai fito sallah ba a masallacin ba a tada sallah sai an jira shi. Ko bayan komawar su gida umman sa rufe shi ta yi da fada, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ran ta yi mummunar ɓaci da abin da kan shi na ƙasa, sai faman ba ta haƙuri yake yi. Sai daga ƙarshe ta sassauta murya ta koma yi mishi nasiha, tana gargaɗin shi akan wannan saurin fushin da ɗaukar abu da zafi. Shin saurin fushi babu abin da yake haifarwa sai da na sani. Tsawon sati guda Ado bai sake yunkurin tare Fatima a hanyar dawowarta daga makarantar Islamiyya ba, da alamun kashedin tsohon shi ya shige shi a tunanin Kamal kenan. Duk tsawon satin Kamaluddin shi yake raka ta Islamiyya da boko, sannan idan an kusa tashi zai je makarantar har a tashi su dawo tare. Ganin Ado bai sake tare ta bai sa hankalin shi ya kwanta har tsawon sati 2 babu wani abu da ya faru. Don haka ya sakankance ya ci gaba da bilayin neman aiki, ita kuma ta ci gaba da zuwa makaranta. A rana ta 17 ne da ya kama ranar wata Asabar, Fatima ta tafi Islamiyya da ƙarfe 2 na rana. Ana tashin su ƙarfe 6 na yamma ne, amma har aka kira sallar magariba bata koma gida ba. Da farko ba su damu sosai ba, amma ganin har an idar da sallar magariba duhu ya fara shigowa misalin ƙarfe 6:50, hankalinsu ya fara tashi sosai. A ɗimauce ya tafi makarantar, amma bai tarar da kowa ba, makarantar ma a kulle take. Gidan malamin su Fatima ya tafi hankalin shi a tashe yana tambayar sa ina Fatima, abin mamaki da ɗaura kai tabbatar mishi a wannan ranar ma san Fatima bata je Islamiyya ba. Da mungun tashin hankali ya sake bin hanyar daga makarantar zuwa gidansu ko zai ganta, saboda tsabar ruɗewa ma ya manta Fatimar mutum ce ko babbar budurwa, domin sai kallon ƙasa yake yi tamkar zai tsince ta. Yana isa gidan ya iske umman sai ita ma hankalinta a mungun tashi har ta fara kuka. Ta sake tabbatar mishi Fatiman bata dawo ba. Kofar gida ya fita ya tsaya ya shiru cikin tunani, hannayensa zuba a aljihu, tunani yake ina zai je ya nemi Fatima. Ita san ba yarinya ce mai yawace yawace ba, kuma ita ba mai irin tara ƙawayen nan ba ne balle ya ce ko ta biya gidan wata kabarta. Kuma ba su shaƙu da dangin su balle ya ce ko can ta je. To ina za ta je? Ya tambayi kansa a fili. Tunanin da ya faɗo mishi a zuciya ne yasa ya girgiza kanshi da ƙarfi, da wani matsiyacin gudu ya nufi gidan kamar mahaukaci. A lokacin har an idar da sallar isha'i, shi ko magariba bai yi ba. Yana zuwa ya fara buga ƙofar gidan da ƙarfi, duk wanda ya ji bugun zai tabbatar babu lafiya.
Kusan duk iyalan gidan sun fito harabar gidan don ganin mahaukacin da yake yi musu wannan mungun bugun. Har da shi kanshi mai gidan, tafasa kawai yake yi yana jiran fuskar wanda zai bayyana yanzu nan ya shiga cikin gidan don ya samu ya huta. Amma matsiyacin 'yan maulan nan ba za su bar shi ya huta ba, tunanin da yake yi kenan a zuciyarsa. Mai gadi yana buɗe gidan ya faɗa ciki a guje kamar wanda aka jefo kansa ya nufa gadan-gadan, idanuwansa cikin na Ado ya kai mishi wata wawar raruma. Ya watsar da shi a ƙasa, kan shi yayi da naushi ta ko'ina. Cikin mintunan da ba su gaza biyu ba ya haɗa mishi jini da majina. Duk yadda mai gadi da ciyaman suke ƙoƙarin kwatar Ado a hannunsa sun kasa. Ina ƙanwata, don ubanka ina ka kai min ƙanwata, ka fito min da ƙanwata kafin in kashe ka a gurin nan. Ihu yake yi kamar mahaukaci yana maimaita waɗannan kalaman, hannuwansa duk biyu ya sa ya shaƙe shi kamar zai kashe shi. Ado sai ƙoƙarin ƙwatar kanshi yake yi domin ba ƙaramin shaƙa yi mishi ba, duk abin da ciyaman ya raramo bugawa Kamaluddin yake yana faɗin. Don ubanka sakar shi, sake min ɗana ko ka ƙara rayuwarka a gidan yari. Kamar ko gizo bai yi ba sai ba ƙara shaƙe Ado yake yi, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Ga dukkan alamu ba shi cikin hayyacinsa. Mahaifiyar Kamal da ƙanwarsa sai kuka suke yi, duk da dare ne gidan har ya fara tara mutane. Bai ji isowar 'yan sanda ba sai kawai ji hancin bindigogi a saitin kanshi. "You are under arrest." Abin da ɗaya daga cikin 'yan sandan ya faɗa mishi kenan suna ƙoƙarin ɓamɓare hannun shi daga wuyan Ado. Yawwa ofisa, kun zo a daidai, ku tafi da shi, mahaukaci ne. Wannan shine karo na biyu da ya zo gidan nan yana min barazana da kisa. Sati 2 da suka wuce ya zo yana min barazanar sai ya ga ƙarshe na, yau kuma ya zo yana ƙoƙarin kashe min ɗa. Kuma yana ƙoƙarin ƙala masa sharrin ya sace masa kanwa, bayan kuma yau tun safe Ado yana gida bai da lafiya ma, tun shekaran jiya ba fita yake yi ba. Yana gama faɗin haka ya ja hannun Ado da 'yan sanda suka ƙwace shi da ƙyar yayi cikin gidan nashi. Hajiya da ƙanwar Ado suka rufa masa baya. 'Yan sandan kuma suka ta sakeyar Kamaluddin suka tafi da shi a motarsu. Ɗaya bayan ɗaya jama'ar da suka taru a gidan suka rinƙa watsewa har suka fice gaba ɗaya. Sai hun hun suke yi da zancen, don da yawa daga cikinsu sun san Kamal kuma sun shaide shi yaro ne mai natsuwa da rashin shiga shirgin da ba ruwansa. Ga girmama na gaba, tsakaninsa da kowa mutunci ne, shi yasa suke ta mamakin abin da ciyaman ya faɗa wa 'yan sanda a kansa. Yusuf abokin Kamaluddin shi ya je yana faɗa mata abin da ya faru, saboda ya ga lokacin da Kamaluddin ɗin ya bi hanya da gudu zuwa gidan ciyaman. Shi kuma ya bi shi yana tambayar shi abin da yake faruwa, amma bai saurare shi ba. Akan idanuwan shi komai ya faru har wucewar da aka yi da Kamal ɗin, shi yasa ya je ya sanar da ita. Hankalinta ne ya ƙara da gunzuma, take numfashinta ya fara sama da ƙasa, dama lafiya bai ishe ta ba. Da me za ta ji kuka kuwa ta yi shi kamar ba gobe. O ni Hajara, wannan wani irin masifa ne. An nemi Fatima an rasa, shi kuma Kamaluddin 'yan sanda sun kulle shi, ya Allah ka kawo min ɗauki. Tana gama faɗin haka sai ta sake fashewa da kuka, ta ba matan makwabtan da suka shigo jajantawa gaba ɗaya tausayi. Sai share hawaye suke yi suna faɗa mata kalaman kwantar da hankali. Yusuf da wasu daga cikin abokansu ne suka rinƙa bi lungu da sako tun daga hanyar makarantar zuwa gidan suna neman Fatima. Amma har dare ya tsala ba su samu nasarar ganin ta ba, ko wanda zai ce ya ga wucewarta a ranar ma ban samu ba. Dole suka haƙura zuwa safe su dasa daga inda suka tsaya. Da ɗaiɗai matan makwabta suka fice daga gidan suka bar ta cikin maiwacin hali. A wannan ranar san bacci bai ga idanuwan Ummu Hajara ba. Na fulfuli take yi tana roƙon Allah ya bata ikon cinye wannan jarabawar. Tana addu'ar tana kuka da majina, ta yi raka'o'i sun fi 30, tsabar damuwa da tashin hankali ba ta ko sanin surorin da take karantawa. Washe gari ana idar da sallar asubahi ta nufi gidan ciyaman, ta je a daidai lokacin da ya tura ƙofar gidan shi zai shiga ciki bayan dawowarsa daga masallaci. Ranka ya daɗe, barka da asuba, ta furta da rawar murya, wasu sababbin hawaye suna sake zubowa, wasu na korar wasu. A ɗage ya kalle ta kamar hankali bai ishe ta ba, ɗan nesa da ita yayi a tsorace. Ya kalli mai gadi ya ga yana kusa da shi kaɗan, lafiya kuwa? Ya tambaye ta da ɗari ɗari. Ƙasa ta zube a gaban shi kamar mai neman gafara, ta haɗa hannu biyu alamar roƙo ta fara magana cikin kuka. Ni ce mahaifiyar Kamal, yaron da ka sa 'yan sanda suka kama jiya da daddare. Dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka taimake ni ka sa a sako min yaro na. Wallahi su biyu kawai na mallaka a duniya, mahaifinsu ya daɗe da rasuwa ya bar min su marayu. Abin da ya maka ba halin shi ba ne, yana cikin zafi da raɗaɗin rashin ƙanwarsa ne. Dan Allah ka sa a sako shi, na yi maka alƙawarin. Ko ƙofar gidan nan ba zai sake zuwa ba balle har ya shiga harkar ka. Tana gan faɗin hakan ta fashe da kuka kamar za ta kwanta ya taka bayan ta sabar da da kaskantar da kai. Wuri hanci ya fara yi yana cika yana batsewa kamar ba zai yi magana ba, kan na girma yana ƙara kumbura tsabar ji da kai da ganin ishi fa ya isa. Tabbas yaron ki yana shaye-shaye, amma ina tunanin ke ba ki da labari. A duk sanda zai zo gidan nan abu yake zuwar min ya ta min hauka iri-iri. Na daɗe Fa ina haƙuri da shi. In ban da ma ni ɗin ina da tausayi da jin ƙai, da tuni na sa an yi maganin shi, amma tun da kin zo da kanki zan yafe mishi. Da sauri ta ɗago tana zabga godiya da addu'a da fatan alkhairi a gare shi. Kan shi ne ya ƙara kumbura. Cikin izza ya ce, "Ki tafi gida, zan duba al'amarinki, a kowane lokaci za ki iya ganin ɗanki ya dawo gida." Ina gama faɗin haka ya shige cikin gidan, mai gadi ya mai da ƙofar gate ɗin bam ya rufe, suka bar shi a gurin tsugunne. Amma Alhaji, baka tunanin Ado ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi? Mahaifiyar Ado ta tarciya min da zancen a lokacin da ya shiga cikin falon, don sama-sama ta ji muryar Umma Hajara tana roƙon sa sa a sakar mata ɗanta. Ɗaura fuska ya tamo alamun ba wasa. "Me yasa kika ce haka?" Ya tambaye ta a tsaitsaye ba tare da ya ba maganar wata muhimmanci ba. Ita ma haɗa nata fuskan ta yi murtuk, duk da ita ta haifi Kamal ta daɗe da sanin wasu daga cikin tsiyatakun da yake aikatawa. A kullum nasiha da faɗa take mishi, amma a kowane lokaci mahaifinsa goyon bayan shi yake yi, kuma shi yake ƙara lalata shi ta hanyar sakar mishi manyan kuɗaɗe waɗanda suka fi ƙarfin bukatun shi. Kuma ranar da Kamal ya je gidan ya yi kashe da a fita hanyar ƙanwarsa, ta samu labarin duk abin da ya faru ta bakin mai aikinta. Har ma ta jawa Ado kunne a keɓance ba tare da sanin mahaifinsa ba, amma ga dukkan alamu bai ji ba. Tsawon kwana biyun nan kai kanka ka san Ado baya dawowa gida da wuri, kuma ko jiya da aka wuce da yaron nan station Ado bai dawo gidan nan ba sai dab da asuba. Ina yake zuwa? Hotel na kama masa dan ya je ya huta daga hayaniyar da yaron nan ya haifar masa. Kina da matsala ne da hakan? Ya tambaye ta yana watsa mata mungun kallo, a zuciyarsa tunani yake yi bacin ita ta haifi sa Ado da tuni ya daɗe da rabuwa da ita. Girgiza kai ta yi alamun rashin gamsuwa da abin da ya ce. Alhaji, ni dai a kullum ina faɗa maka akwai ranar ƙin dillanci. Ka kiyayi ranar da Ubangiji zai tsayar da kai yana tuhumar ka akan amanar da ya danƙa maka. Tana gama faɗin haka ta shige ɓangaren ta ta bar shi a tsaye. Shiru yayi yana tunanin maganganunta a ransa, can kuma ya watsar da komai ya haye sama zuwa ɓangaren sa. Ajiyar zuciya ta yi ta saukewa akai-akai har ta isa gida, a zuciyarta take tunanin rabin damuwarta ya rabu tun da za a sako Kamaluddin. Abu fa kamar wasa, ƙaramar magana tana neman zama babba, sai da aka shafa kwanaki 2 ana neman Fatima amma ba a ganta ba. Kuma har wannan lokacin Kamal bai koma gida ba, dangin mahaifiyarsa da dangin mahaifinsa sun haɗu sun je station ɗin, amma sai 'yan sanda sun hana belin shi. A cewar su wannan babban kes ne, dole sai kotu ta shiga tsakani. Suna ta jelar zuwa gidan ciyaman kuma don su sake ba shi haƙuri ya sa a sake shi, ba samun shi. An ce kwanan shi 2 ba shi a garin, amma ana saka ran dawowar shi gobe. Zuwa wannan lokacin Umma Hajara ta ƙarasa ficewa daga hayyacinta, dangin mijinta da nata dangin da ba su damu da ita ba saboda talauci a kullum suna gidan suna rarrashinta. A washe garin kwana na uku ne suka waye gari da wani mummunan tashin hankali. Fatima aka tsinta ya shi a ƙofar gidansa da asuba. A cikin halin mutuwa ko ƙwarai, an yi kace-kace da matantakanta cike da rashin imani da rashin tausayi. Tsananin tashin hankali da ɗimuwa ya sa zuciyar Umma Hajara ya buga, take ta yanke jiki ta faɗi wanwar kusa da Fatima. Nan take aka kwashe su gaba ɗaya zuwa asibiti, masu raunin zuciya a cikin makwabta sai kuka suke yi. Zuciyar wasu kuma sake cika take yi da tsoron Allah, suna ƙara imani da shi, inda cikin kwanaki ƙalilan ya jarrabi iyalan gidan da fitinu iri-iri. Minti 30 da zuwansu Allah ya karɓi rayuwar Umma Hajara. Ita ko Fatima kokawa kawai take da numfashinta don ba ta san inda kanta yake ba. Likitoci huɗu ne suka rufe a kanta suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. A daidai wannan lokacin kuma ciyaman ya ga dama ya bada umarnin a saki Kamaluddin bayan 'yan sanda sun mishi laga-laga haɗe da kwakwaran jan kunne da zazzafan gargaɗi. Cikin kwanaki 3 nan yayi baki, ya rame, ya fita daga natsuwar shi, hankalin shi na ga Fatima da umman shi. Addu'a yake Allah ya sa an ga Fatima. Yana isa ya tarar da wannan mummunan labarin, wani jiki da ya kwashe shi da ƙyar ya yi taga-taga ya dafa bango ya faɗa ya kuma kasa wani kuka. Duk yanda Yusuf ya so su shiga gidansa ya ci abinci ya yi wanka ƙi ya yi, don haka suka nufi asibitin da rakiyar Yusuf ɗin. Suna shiga cikin reception asibitin ya haɗu da ƙanin ummansu da wan baban suna tsaye zuciyoyinsu a jagule. Fuskar su ɗauke da mungun tashin hankali, sharar kwalla kawai suke yi. Suna ganin su suka ƙarasa gare shi a sanye fuskar su cike da matuƙar tausayinsa. Kallon su kawai yake yi yana ƙoƙarin tattaro duk wani dauriya da juriyar zuciya ya maka wa kansa. Ya jikin nasu? Ya yi ƙarfin halin tambayar su bayan ya lura sun kasa ce mishi komai. Hannun shi kawai ƙanin umman sai ya kama suka nufi ofishin babbar likitan, tana hakinci akan kujera. Hannunta ɗauke da wasu takardu tana dubawa. Shi ne wannan likita, abin da kawo Mustapha ya ce mata kenan ya saki hannunsa ya waje bayan ya ja musu ƙofar ofishin ya kulle ta waje. Soma.